'Yan Najeriya daga hukumar NITDA. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar da yadda na faɗa, ga wata sabuwar dama ga 'yan Najeriya daga hukumar NITDA. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description na wannan bidiyo ko kuma na farko da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a nan za ku ga ƙarin bayani game da shi wannan sabon shiri daga hukumar NITDA. Kamar yadda aka saba dai, hukumar NITDA, wato National Information Technology Development Agency, wato hukumar tana kawo da ire-iren waɗannan shirirrika wanda ake taimakawa domin tallafawa matasan Najeriya ta hanyar koyar da su sana'o'i da kuma ba su dabaru na kasuwanci. A yanzu haka ma ta sake fitar da, ko in ce ta sake kawo muku wani sabon shiri mai suna iHack domin tallafawa matasan Najeriya ta hanyar ba su horo a ɓangarori da dama. Kamar dai yadda aka saba, hukumar ita ta NITDA dai ta saba kawo ire-iren waɗannan shiri. Saboda haka wannan shiri ne wanda ake na kyauta, wanda za a yi kamar wata, ko in ce watanni 5, wanda aka tsara shi domin taimakawa 'yan Najeriya domin su inganta da kuma kasuwancin su ta hanyar koyarwa da kuma lakcoci da samar da ingantattun hanyoyi na kasuwanci. Saboda haka dukkan wanda yake da sha'awar cike wannan shiri na NITDA, to sai ya duba link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, description, zai kawo shi wannan shafin da yake gani. Da ya kawo shi, sai ya yi ƙasa, zai ga ƙarin bayani game da shirin. Sannan daga nan sai ya danna nan inda aka rubuta "Apply now" nan kenan, sai a danna wurin kamar haka. Bacin an danna, za a ɗan jira kaɗan, daga nan za a ga shafin ya buɗe, yayin da zai kawo ka wannan shafi wanda za ka ga yadda za ka cika sabon shirin NITDA. So sai ka yi ƙasa, za ka iya ganin ƙarin bayani a nan da kuma inda ofishinsu yake da kuma amfanin ko kuma abubuwan da za a amfana da su a wannan shiri, kamar dai yadda kuke gani. To bayan ka kammala dubawa, ka karanta, ka gani, sai ka yi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta "Click here to apply now" nan kenan, sai a danna wurin kamar haka. Da zarar an danna, zai kawo ka wannan shafi kai tsaye, yayin da za ka ga wajen da za ka cike da kuma abubuwan da za ka cike. Wato waɗannan jerin garuruwa guda biyar da kuke gani shi ne adadin inda ofishinsu yake. Ba wai ana nufin a iya nan aka buɗe ba, inda ofishinsu yake. Misali, idan kana yankin Abuja ne, to kawai ka zaɓi wannan domin ya fi kusa da kai. Idan kana yankin Kano ne, to kawai ka zaɓi Kano. Misali, jihohin da suke kusa da Kano, za ku iya zaɓen nan domin wanda da ya fi ma sauƙin za ka je idan za a gabatar da wasu abubuwan ta iya ce an je ofishin nasu. So misali, yanda aka cike shi ne, da farko aka zaɓi inda kake so location ɗin ka je, to sai ka danna nan wurin. Sannan nan sai ka shigar da email address ɗinka, sai kuma nan ka shigar da business ɗinka idan kana yi. Idan ba ka yi, no, sai ka sa no. Idan kuma akwai business, sai ka sa yes, saboda shi wannan shirin kamfani zai iya cike shi, group zai iya cike shi, sannan individual mutum daban shi ma zai iya cike shi. To a nan sai ka sa, sai ka zaɓi male ne ko female. Nan sai ka sa full name ɗinka, yayin da nan za ka shigar da email address ɗinka. Bayan ka shigar da email address ɗinka, nan sai ka shigar da number ka, number wayarka kenan. Nan sai ka shigar da full address ɗinka. Sannan sai state, nan sai ka zaɓi state ɗin da kake, sai ka zaɓa. Bacin ka zaɓa, nan sai ka rubuta local government. Sannan nan sai ka zaɓi adadin shekararka. Bayan ka zaɓa, daga nan sai business idea ɗinka, idan kai mai business ne kenan, sai ka rubuta sunan business ɗin naka a nan. Sannan bayan ka zaɓa, sai ka zaɓi ɓangaren da business ɗin naka yake. Misali, yana education technology ne, to sai ka zaɓa. Idan kuma yana agriculture technology ne, to sai ka zaɓa. Idan kuma yana health technology ne, gashi nan dai, sai ka zaɓa. Idan kuma baya ko ɗaya daga ciki, sai ka shiga others, sai kuma ka rubuta abin da yake, misali kasuwancin naka. Kamar yanzu misali ɗan kasuwa ko kuma manomi haka, kasuwancin naka, to kaga za ka zaɓi agriculture ne. Idan na education ne, za ka zaɓa. Idan kuma babu, sai ka sa, sai ka yi tick a nan, sai kuma ka rubuta a nan wurin kenan, ka rubuta ɓangaren abin da yake da shi wanda ba su sako shi a nan ba kenan. Sai nan kuma sai ka yi ɗan ƙaramin bayani wanda bai wuce kalmomi 250 ba game da business ɗin naka, sai ka yi bayani a kansa. Sannan nan shi ne suka tambaya, shin kamfanin naka yana da rijista? Idan yana da akwai, ka sa no. Idan ba shi da shi, idan yana da akwai, ka sa yes. Idan ba shi da shi, sai ka sa no, ga waɗanda masu kamfani ko group kenan. Amma idan individual ne, kaga nan wuce za ka yi. Sannan sai nan wurin shine suka nan abu ne na amincewa, kamar yarjejeniya. Suna nufin abunka ko bayananka da ka shigar ba wai za a yi amfani da shi ne ta wata hanyar da bata dace ba, ko kuma yi amfani da shi domin cimma wata manufar. Shin ka amince da haka? Suna nufin ba za a yi hakan da shi ba. Idan ka amince, kawai sai ka danna "I accept", sannan sai ka yi submitting. To da ka yi haka kenan, ka cike wannan tallafi, ko in ce wannan shiri na NITDA, wanda mun faɗa muku link ɗin yana ƙasan wannan bidiyon. Sannan kuma za a rufe ranar 7 ga watan January na shekarar 2023. Allah ya ba da sa'a, Allah ya samu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description. Na gode.
Sannan kada ku manta, za ku na iya bibiyar mu a shafinmu na Hikima TV, hikimatv.com. Za ku shigo, da kun shigo hikimatv.com za ku ga shafin namu kamar dai. To wannan shine dai shafin mu kamar yadda kuke gani. Za ku iya rubuta www.hikimatv.com. Bayan kun rubuta, zai kawo ku wannan shafi da kuke ga, wanda a nan za ku samu darussuka da dama wanda wasu ba ma yi bidiyon su ba, za ku iya samun su a nan. Domin kasancewa da shafin a kowane lokaci, akwai wata alama ga ta a nan, wannan alamar ƙararrawar wannan jan, sai a danna kansa kamar haka. Da zarar an danna, to zai sako maka notification. To kasancewar na yi blocking na notification ɗin saboda ina wannan bidiyon ne, shine ba zai nuna ba. Amma ku da ke ba ku yi ba, za ku yi subscribe, kuna so ku kasance a ciki. Da zarar an ɗora sabon abu ya shigo muku, to za ku danna subscribe ne. Idan ma kai farkon zuwa ne, kana shigo shi kai tsaye zai sako ma sanarwa kan cewa ka danna allow domin samun sabbin bidiyo ko sabbin darussa a kowane lokaci. Kawai sai ka danna allow. Da ka danna, to insha Allahu za ka yi rijista a wannan shafin, ko in ce ka yi subscribing. Duk lokacin da muka ɗora abu, kai tsaye za mu na ɗora, saboda muna ɗan yawan kawowa ne. Kafin mu kawo bidiyon, wani lokacin sai mun yi rubutun sannan muke gabatar da bidiyon, saboda ɗan samun sauƙi, saboda ayyuka sun ɗan yawa. Shi yasa muka samar da wannan website ɗin, domin ko da ba mu ɗoro bidiyo ba, to idan an shigo shafin za a iya ganin sabon abu kafin daga baya mu ɗora shi a can. Wanda kowanne ku ci gaba da kasancewa da shi, za mu ci gaba da kawowa abubuwa insha Allahu. Mun gode, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description na wannan bidiyo kenan.